Labarina Sayyida Faɗima, ki karɓi dukkan yabona, 'yar gidan Munzali. Da kai na faro batuna, masanin zuciya, ka ƙagi sassan jikina, kai min jijiya, ka sa jini ke gudana ta ciki ba wuya. A kai ka samin ƙwaƙwalwa, dole na yi godiya, ka kyautata min halitta, ka sakan hankali.
To, masha Allah. Ko a cikin ƙasidunki akwai wadda ta fi baki wahala a lokacin da kike rubuta ta?
Eh to, gaskiya da akwai. Ita ce wata ƙasida ta kwanta.
To, amma za ki iya tuna ko da dalilan da suka sa ta baki wahala ne?
Eh, gaskiya saboda kusan ita ƙasidan na ɗauke ta da wata ƙafiya ta keke haka a ƙarshenta. To kuma keke ɗin gaskiya ta ɗan bani wahala a lokacin da nake rubuta ta.
Idan kika rubuta ƙasida, kina kai wa wani malami ko wani mahaifi ko uba ya duba miki?
Eh, gaskiya akwai wanda idan na rubuta ƙasida muke ba su suke duba mana. Irin kamar Malam Munzali Warure, Malam Kamalu Fage, Malam Abdullahi Ɗangano da Malam Sharu Sani Madigawa. Duk dai muna haɗuwa tare da su a lokaci ɗaya a lokacin da wani ya waƙa, to sai mu zo sai a karanta a gabansu, inda suka ji gyara sai a ce to nan ba haka ya dace a yi ba, a gyara a sa kaza ana. To su ne dai suke ɗan duba mana ƙasidun.
Kin san an ce komai za ka fara akwai yanayin da kake shiga lokacin da za ka fara shi. Za ki iya tuna wani yanayi kika shiga da kika tsinci kanki a studio za ki buga waƙa, za ki buga ƙasida?
To, gaskiya a lokacin da na fara yin nawa waƙar ƙasidar, gaskiya ban ji wani fargaba da wani irin faɗuwan gaban nan ba, kasancewa tun da daman na faɗa a baya na ce kamar abu ne ka taso kaga ana yi. To akwai shi wannan ɗan uwan nawa wanda na fara ganin yadda ake yabo kuma yake bamu muke yi a wurin shi. To yana ɗauka na mu je studio tare da shi, in je in ɗan yi mishi amshi, wani lokacin ma ya bani ya ce ni zan yi. To idan ya bani a lokacin, a nan na fara dai tsinta irin kaina a tashin hankali saboda ban saba, amma sanda na zo nawa na kaina na fara yi, to gaskiya tashin hankalin ya dai ɗan zo min da sauƙi, ba dan ban shiga ba. Gaskiya na shiga tashin hankali amma ba wai sosai ba.
Kin shiga fargaba.
Na shiga fargaba.
Ai da yake kin yi bayani kin ce ba shine karon ki na farko ba.
Haka ne.
To a cikin ƙasidinki, misali kika zo wucewa kika ji ana jin ƙasidar da kika rera, wani irin yanayi kike ji a zuciyarki?
Gaskiya ina jin daɗi sosai da sosai, daɗi nake ji.
Kin taɓa sakin ƙasida sai aka zo aka ce miki a cikin ƙasidar nan akwai baitin da bai dace ba ya fita na sakin harshe ko wani abu haka?
Gaskiya ban taɓa samun irin wannan ba.
Kin taɓa zuwa majalisi na biki ko na suna?
Eh, muna zuwa, muna fita sosai.
Ta wani hanya za a bi domin a ga an gayyace ki zuwa majalisi?
To, akwai ƙungiyoyinmu kamar Shu'ara'ul Qadiriyya da nake a cikinta, da kuma Hadaratu Sautul Muhammadiyya, ita ma ina cikinta. Kamar in an tashi gayyata sautari to ana biyowa ta wa'innan gurin, kamar a zo ita Shu'ara'ul Qadiriyya ko Sautul Muhammadiyya, sai a yi magana a nan, aka yi magana cewa ana son mu je za a yi wani majalisi haka, to daga nan dai nake samun gayyatan majalisi.
Misali mai kallon mu a yanzu wanda bai san wannan ƙungiyoyin ba, ta wace hanya zai iya samun ki?
To, ta hanyar kawai a kira ni a wayata.
To za ki iya faɗin lambobin wayar da za a iya samun naki a kai?
To, insha Allah, amma da Hausa ko? Ah, ba da Hausa ba zan ce da yanda ake To, dan zan iya kuskure ina sifili sifilin nan.
Yadda ake faɗa.
To, da farko dai akwai 091 64 63 44 48 da kuma 081 25 34 74 59. Waɗannan su ne lambobin da za a iya samu na kai tsaye.
Wani irin kira zaki ga 'yan uwanki sha'irai?
Alhamdulillah, ni dai kiran da zan yi shine ya zama na cewa kamar yadda ake ta magana akan a tsaftace harshe, a tsaftace harshe, to lallai lallai mu yi haƙuri mu tsaftace harshen da ake cewa mu tsaftace, saboda abubuwan da suke faruwa game da wannan harkar tamu, gaskiya abun kwata-kwata idan aka ji sa rai baya ɗauka, baya karɓa. Kasancewar za ka je kawai saboda kana son ka yi popular a gari, ka yi shura, kawai sai ka je ka ƙirƙiro wata waƙa ka sake ta, waƙa kuma kuskure ce, saboda yanzu mun ga ɓarna nan da nan ita ce take sa mutum ya yi shura a duniya. To a madadin ka je ka nutsu kai abin da ya dace, ka faɗa wa kalmomin da Annabi zai ji daɗin su, kawai sai ka je ka saki baki sakakaka, kai ta zubo baiti, kai ta zubowa, kai ta zubowa, kuma abin da an ji ba ma malamai ba, ko da ba a kai su wa malamai sun duba ba, ana sako waƙan yana fitowa, mutanen gari ma da suke ji suna ji za su ce, "Kai, gaskiya wannan waƙar bata dace ba," ko kuma "Waƙar bata yi daidai ba, ai kamata yi a ce kaza, bai kamata a ce kaza a nan gurin ba, Annabi fa." To ya kamata dai gaskiya sha'irai mu kula, mu kula, mu gyara harshen mu sosai sosai. Kamar a wa'innan satuttukan na ji an yi magana da Saida Maryam Sala Fantimoti, ta yi maganganu akan irin wannan. Gaskiya ni abun ya burge ni sosai sosai, na yi farin ciki sanda na ji ana wannan firar da ita a gidan rediyo. To da ta faɗa, na ce duk abin da ta faɗa haka ne, amma kuma daga baya sai mutane aka ringa sukanta, aka ringa kakkawo maganganu iri-iri a kanta, kuma ba don mun san abin da ta faɗa haka ne, abin da ke faruwa ne da gaske ta faɗa, amma saboda son zuciyarmu da kuma mutane ba sa son sun ɗauko hidimarsu, begensu, su dakushe su yi ƙasa, sai aka dinga zage-zage. To gaskiya wannan bai dace ba. In gyara ya zo a karɓa, mu san irin kalmomin da za mu ringa faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine kirana ga sauran sha'irai 'yan uwana a taƙaice.
Kin taɓa samun wata babbar kyauta a dalilin ƙasidar da kika yi wa ma'aiki wadda za ki iya cewa ba za ki iya manta da ita ba?
Gaskiya ni dai a gurina babbar kyauta ce, amma maybe idan na faɗa wasu mutane ko in ce masu kallon mu sai su ga kamar ai ba abun wannan ba ne ba. To ni gaskiya da na taɓa yin wani yabo, abin ya burge wani, a take auren kawai sai ya tashi sai ya ce in ba da number waya na, sai ya kawai sai na ga an tura min katin waya. Abin nan ya mun daɗi sosai sosai, saboda na ga an mutunta ni, an karrama ni, amma kuma bayan haka dai gaskiya ban samu wani abu ba.
Kafin ki bar ƙasida, ko kuma in ce a yanzu da kike ƙasida, wani buri gare ki da kike so ki cimma?
Burina shine ya zama na cewa idan na yi ƙasida mutane su dinga saurarar ta, kuma in suka saurare ta ɗin su ji abubuwan da na faɗa a ciki, saboda a ƙaru. Ni dama ina yin ƙasida ne gaskiya ba wai don in yi ko suna duniya ta san ni ko don wani abu ba, a in na wuce a ringa cewa ai ga Sahana nan, ga Sahana nan. To ni ba wannan shine burina ba. Ni burina kawai in na yi ƙasidan mutane su saurara, a ji darasin da na faɗa a ciki da karatun da na koyar a cikinta, mutane a aiki da shi. Sannan kuma abin da na faɗa idan an ji na yi kuskure, kai tsaye a zo a same ni a ce min ai kaza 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 don in gyara. Sannan kuma idan mutane suka ji, in akwai wani haske ko ilimin da za a ƙara ƙara min ta ɓangaren abin nan, su zo su ƙarar da ni. Wannan shine burina.
To duba da yanayin lokaci, masu kallon mu da kuma sauraron mu, wannan makon ma dole a nan za mu ɗaga aya. A madadin ɗaukacin 'yan uwa abokan aiki waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, da ita ma kanta baƙuwar tamu a yau, masu kallon mu, musamman.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya mai da baƙon mu gida lafiya.
Amin amin.
A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka har shirin ya zo gare ku, musamman wanda ya tace mana shi a na'ura, Nura Abubakar, da shugaban shirin Abdulmajid Habibu Isa Tukuntawa, ni da na gabatar Khadija Abdullahi Aliyu nake fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.